Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Ragon Miji na marubuciya Maman Mami, wanda yake zuwar muku daga kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda wasa-wasa har la'asar yana wurin ya kasa tashi, gaba ɗaya kamar an cire masa laka. Ga wani ciwon kai da ya taso mishi, ba azahar bare la'asar, yana zaune shi kaɗai. Ana haka ya ji ƙarar mashin, bai juyo da wuri ba, yana juyawa ya ga mace ta shige gidansu. Cikin ƙarfin hali ya tashi ya bi bayanta, ya yi tsaye bakin ƙofa yana sauraron su. Cikin tashin hankali da jimami Rakiya ta ce, "Hajiya, na je wurin malam ban same shi ba. Na fito wani ke faɗa min wai ya rasu wata ɗaya da ya wuce." Hajiya ta miƙe tana rufe ido ta ɗaura hannu kan bakinta. Rakiya ta ce, "Ba wani abu Hajiya, ki kwantar da hankalinki. Akwai Islamic chemist, sai ki nema mishi. Akwai Islamic chemist, sai ki nema mishi ilajis sihir." Hajiya ranta ya ɓaci, ido rufe ta cakumo Rakiya tana faɗin, "Ni dai wallahi kin cuce ni. Ina ma ban taɓa sanin ki a rayuwata ba. Kin sa ni na yi wa ɗana asiri many times ina ganin damuwar shi. Amma na share, Allah ya isa tsakanina da ke. Duk ta dalilin muguwar shawararki na rasa mijina. Na tabbatar ranar nan ya ji komi. Na tabbatar ranar ya ji ko me muke cewa ya haɗiyi zuciya ya mutu. Ke ko ga mijinki da yaranki can gida hankali kwance." Khalil ya ji ya kamar an zare mishi rai. Wani zafi ya ratsa zuciyar shi ya faɗi ƙasa. Jin ƙurum kawai suka yi. Hajiya na zare ido ta saki Rakiya ta yo waje. Rakiyar ma ta biyo bayanta, suna fitowa sai ga Khalil kwance ƙasa. Jini na fita daga kanshi saboda faɗuwar da ya yi. Hajiya jiki na rawa ta ƙwala ƙara. Hajiya jiki na rawa ta ƙwalla ƙara, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku ni Saratu." Ta ɗaura hannu biyu saman kai. Da sauri ta isa gun shi ta tallafo shi tana kuka, "Khalil, don Allah ka tashi, kar ka tafi ka bar ni." Rakiya hankali tashe ta yi waje ta taro mai napep, da taimakon su aka sa shi ciki suka tafi asibiti. Rakiya na ganin sun wuce ta gida hankali tashe, don ita a ganinta taimakon Hajiya ta yi. Suna isa hospital aka wuce da shi emergency room ana ba shi taimakon gaggawa. Hajiya na waje na ta kuka. Ta kira ƙanin baban shi ta faɗa mishi, nan take ya taho hospital ɗin. Ta kira Siyama ta faɗa mata. Kafin ka ce me sai ga Siyama cikin asibiti hankali tashe tana ta kuka. Suka rungume juna da Hajiya suka yi ta yi. Lokacin da ƙanin mahaifinsu ya zo shi ne ya yi ta ba su haƙuri sannan suka daina yin kuka, amma ba su tsayar da hawayensu ba. A cikin theatre room ko Khalil bai farfaɗo ba, jin zuciyar shi na harbawa da sauri alamun da ran shi, suka yi masa wasu allurori tare da yi mishi ɗinki a inda kanshi ya bugu. Sannan aka fito da shi aka wuce da shi bed rest. Tun da aka fito da shi Hajiya ta ƙara shiga tashin hankali domin kwance kawai yake ba marabarsa da gawa. Tsoro ya shige ta sosai, ta tashi ta yi waje ta yi alwala ta dawo ɗakin. Ta fara kawo nafilfili tana roƙon Allah ya tashi kafaɗun ɗanta. Da isha'i Baba Babba ya zo gidan su Basilat, ga shi ga Ummi ga Abba, aka kira Basilat. Basilat gabanta faɗuwa kawai yake, ta zo ta zauna. Baba Babba yana hararta don duk an faɗa mishi abin da aka yi. Ya ce, "Fasilat, abin da kika zaɓa wa kanki kenan? Ki kaso aurenki ki dawo gida ko? Wai ke ce ke gayyato maza gidanki?" Fasilat tana girgiza kai ta ce, "Don Allah ku yi haƙuri, wallahi ba zan sake ba." Tana zub da hawaye. Baba Babba ya ce, "To ai shi kenan tunda ya sake ki, kuma ya yi daidai wannan hukuncin da ya miki, amma ki sani ranar da ya dawo ya ce ya maida ki ranar za ki koma ki. Amma ki sani ranar da ya dawo ya ce ya maida ki ranar za ki koma, kina ji na?" Ta ɗaga kai tana share hawaye ce, "Tashi ki ba wa mutane wuri, mutuniyar banza kawai." Ta tashi da sauri tana tuntuɓe ta bar ɗakin, tana isa ɗakinta ta fasa kuka. Ta jawo wayarta ta ƙara kiran Fahad, wayar na ta ringing har ta tsinke bai ɗauka ba. Ta ci gaba da kuka, ita yanzu duk tashin hankalinta bai wuce rabuwa da Fahad ba. Wasa-wasa sai da aka yi 2 days sannan Khalil ya farka, idanun shi suka sauka kan Hajiya da ke zaune tana ta lazumi. Tana ganin ya buɗe ido ta matso ta fara hawaye.
Ta matso ta fara hawaye, ya juyar da kai don baya son ko ganinta. Ta riƙo mishi hannu cikin nadama take cewa, Khalil, don Allah ka min haƙuri, ka yafe min, na zalunce ka. Wallahi Rakiya ce ta cuce ni, don Allah ka yi haƙuri. Na yi hakan ne don kada na rasa ka. Yana ji tana magana bai jiyo ba, tunani kawai yake wace irin uwa ce Allah ya ba su, da ita da kanta za ta cutar da su. Hajiya, ganin ya ƙyale ta ta saka kuka har da shashsheƙa. Jin shashsheƙarta ya jiyo da kanshi yana kallon ta. Sai lokacin hawaye suka fara zubo mishi. Da a ce wani ya masa wannan abun ba zai ji ciwo ba akan yadda yake ji yanzu. Kukan Hajiya ba ƙaramin taɓa shi yake ba, ba zai iya ba. Ba zai iya jure ganin wadda ta ɗauki cikin shi ta sha wahalar haihuwar shi tana kuka ba. Yana rintse ido ya damƙe hannunta, Hajiya ta buɗe ido da suka yi ja tana kallon shi. Cikin dauriya ya ce, ki daina kuka Hajiya, ni na yafe miki duk abin da kika min, da wanda na sani da wanda ban sani ba. Ki share hawayenki, komai kika min ba zan mance matsayinki a wurina ba, kuma ba zan iya biyan ki abin da kika min ba. Na ɗauki wannan abin da ya faru a matsayin ƙaddara ne. Haka Allah ya riga ya tsaro, kuma lokacin mutuwar Alhaji ne ya yi, shi ya sa ya rasu. Ina roƙon ki ki kwantar da hankalinki, ki daina damuwa. Zan warke da yardar Allah, addu'arki kawai nake buƙata. Hajiya ta ɗago hannun shi ta ɗora a fuskarta tana ƙara fasa kuka na nadama. Ita ta riga da ta sani Allah bai ba ta ‘ya'ya masu halinta ba. Shi ya sa take ƙara godiya ga Allah a koda yaushe. Khalil yana jin ɗumin hawayenta suna bin hannun shi ya ce, please Hajiya, ki daina zubar da hawaye. Yana min ciwo a raina. Hajiya ta yi shiru tana share hawaye kanta a ƙasa. Khalil kallonta kawai yake yi. Su Siyama suka shigo room ɗin. Yana ganin ta ya ɗan saki murmushi. Duk da azabar ciwon da yake ji, Siyama ta matsa ta mishi ya jiki. Sati 2 Khalil ya yi a asibiti sannan aka sallamo shi, duk ya bi ya rame. Tunani barkatai sun hana shi sukuni. Shi da kanshi yake roƙon Allah duk sallah akan ya cire mishi son Fasilat, saboda samarwa Hajiya kwanciyar hankali. Amma da ba haka ba da tuni ya mayar da princess ɗin shi ɗakinta. Gaba ɗaya yanzu gidan Hajiya ya dawo, kwata-kwata bai son ganin ko tunanin abin da zai tuno mishi da Fasilat. Shiru-shiru Hajiya ba ta kira Ummi ba, don Ummi na ta tunanin za su kira amma shiru. Ganin har an yi one month ba su neme su ba aka je aka kwaso kayan Fasilat aka siyar. Ummi na ta tunanin cewa Khalil zargin Fasilat yake yi, shi ya sa bai maida ta ɗakinta ba. Sam ba ta ba wa Hajiya laifi ba. Fasilat sai rama take tana ganin rabuwa da Fahad abu ne mai sauƙi, ashe ba sauƙi abin. Ga shi duk ya share ta, abin da yake nuni da baya son ta. Amma ta kasa haƙura, kullum sai ta kira amma baya ɗauka. Ta tura masa message a WhatsApp yana viewing amma ba reply, sosai hankalinta ke tashi. Kwata-kwata ba ta maganar Khalil, ta Fahad kawai take. Hajiya da kanta take amso wa Khalil ilajin sihir a Islamic chemist mabambanta. Ganin Khalil ya samu lafiya har ya fara zuwa school. Ganin Khalil ya samu lafiya har ya fara zuwa school, ta ga bai kamata ya yi ta zama haka ba. Don har yanzu wani lokaci sai ya zauna ya yi shiru ya yi ta tunani. Ta kira shi ta yi masa maganar aure, ya ce, Hajiya, ki samo duk wacce ta yi miki, ni kuma zan aure ta. Amma don Allah Hajiya, kar ki nemo wadda za ki zo kina ƙin ta. Na fi son wacce ranki ya kwanta da ita. Farin cikinki shi nake so, ba na so a maimaita abin da ya faru. Hajiya ta ce, na gode Khalil, Allah ya maka albarka ya baka abin da kake so duniya da lahira. Ya ce amin, ya tashi ya fita. Kawai ya amince ne don ta ji daɗi. Ya tabbatar wa kanshi Hajiyarsa na son shi saboda yadda ta ruɗe da ba shi da lafiya kaɗai zai masa bayani. Sai dai ba ya jin zai ƙara son wata kamar yadda ya so Fasilat. Haka nan Hajiya ke ganin kamar kyan Fasilat ne ya fi so, ba ta san cewa Fasilat na da wasu abubuwa ba da ba kowace mace Allah ya yi ma wannan baiwar ba. Hajiya ta gama shawararta za ta je Batsari ta nemo mishi auren Jamila, ɗiyar ƙanwar mijin Siyama. So ɗaya ta taɓa ganin yarinyar kuma ta ga tana da kyau, don fara ce sal. Don fara ce sal. Lokacin da ta je wa Maman Jamila da maganar, ba ta yi musu ba tunda ta san ko su waye su. Tun kafin Khalil ya je ganinta aka yi komi na aure, aka sa rana nan da wata ɗaya. Duk cikin sati ɗaya aka yi wannan hidimar.
Sai da Hajiya ta matsa wa Khalil sannan ya je wurin Jamila. Yes, tana da kyau amma daga ganinta yarinya ce. Dan shekarar ta 17 amma tana da girman jiki. Kana iya cewa ta kai 19. JSS kawai ta yi. Jamila na da shegen wayon tsiya sannan akwai ta da kwaɗayin bala'i. Don duk yadda za ta yi ta ci nama sai ta yi. Ba ta iya girki ba, tana dai koyo ne. Sannan ba ta wani ilimin addini ba. Haka nan suka gaisa da Khalil. Ya musu 19 ta arziki ya wuce gida. Ita ko Jamila Khalil ya mata. Ita ba ta wani damu da baƙin shi ko tsayin shi ba, ita dai ta samu wurin da za ta huta. Kuma dama burinta ta yi aure cikin birni. Ga shi ta samu. Khalil bai wani matsawa kanshi ba akan zarya zuwa wurinta ba. Hajiya ma da kanta ta sai wa Jamila waya. Da tarkace aka ba wa Siyama ta kai mata. Kafin Khalil ya yi wa Jamila kira ɗaya, ta yi mishi biyar. A rana sai ta kira shi sau uku. A hankali ya ɗan fara sakar mata fuska saboda 'yar ban dariya ce, dolenka in ta yi wani abun ka yi dariya. Ganin tana yawan sa kati ta kira shi sai ya fara tura mata kati. A sati 500 kuma yana iya cewa duk a kiran shi suke ƙarewa. Bai wani rawar kai a kan bikin ba amma Hajiya yadda take yi kamar zai yi auren farko. Khalil sai ga shi ya fara tsuma kanshi. Baya ga Islamic chemist har wani supermarket yake zuwa yana siyo kayan ƙarin kuzari ya sha wasu, wasu kuma yana ajiyewa sai nan gaba. Dan sai da gaba ɗaya damuwa ta mishi yawa yake ba wa aminin shi labari. Shi ne yake ba shi shawara ya ƙara wayar mishi da kai. Ya ƙara wayar mishi da kai, a nan ya gano musabbabin raina shi da Fasilat ta yi, shi ya sa yanzu ya dage neman tsira da mutunci. Siyama har yau bata san illar da Hajiya ta yi wa Khalil ba. Har yau Hajiya bata kuma ƙara sa Rakiya a ido ba. Cikin sati 2 aka haɗa lefe aka kai akwati 10 reras aka kai wa Jamila. Jamila na ta murna ganin lefenta. Ta kira Khalil tana mishi godiya. Yaya, na gode sosai, ni ban ma san ta ya zan nuna maka jin daɗina ba. Ya ce Allah? Ta ce wallahi kuwa sai ganin lefena ake zuwa yi. Ana cewa na yi goshi. Ya ɓaɓɓake da dariya, ita ma dariyar take. Kana so na sosai yaya, na gode. Ya ce to ai dole na so ki Jamila tunda ke ma kina so na. Ta ce yaushe za ka zo, ina son ganin ka. Ya ce a'a Gimbiya, na kira ne ai dole na yi sauri na zo. Ina nan zuwa gobe. Tana murna ta ce sai ka zo, in za ka zo ka min tsaraba kaza mai ɗawafi. Yana dariya ya ce an gama Gimbiya. Suka yi sallama, shi ba shi ya haɗa lefen ba, su Hajiya suka yi abinsu ita da Siyama. Ita Siyama tana ta ƙara son abin don dangin mijinta ne. Dole Khalil ya so Jamila, yarinya ce kuma tana kula da shi. Abin da bai samu ba wurin Fasilat. Abin da bai samu ba wurin Fasilat ba, ga ta da ban dariya. Ba ta jiran ƙauyanci, shi ya ce yana son ta ita. Ga ta da ban dariya. Ba ta jiran ƙauyancin shi. Shi ya ce yana son ta, ita cewa take tana son shi. Wani abu da ya gane da ita, ba ta taɓa ɓoye abin da take so, magana take yi. Haka abin ke ba. Magana take yi haka abin bai mata. Magana take yi in ta ga abin da bai mata ba. Biki na ta matsowa, Suleiman ne yake ta ƙara ba wa Khalil shawarwari da nuna masa abin da mata suke so. Don shi ma ya yi aure. Da kanshi ya buɗe wa Khalil su Facebook, su WhatsApp ne, Insta, Twitter da sauransu. Yana ƙara faɗa mishi amfaninsu saboda kan mutum na ƙara wayewa in yana yin su. Kuma za ka rinƙa sanin abin da duniya take ciki. Sosai Khalil ya gano amfanin sharing problem da masoyi saboda za ka samu mafita da shawarwari. Har ta kai yanzu ba abin da suke ɓoye wa juna shi da Suleiman. Dama can rashin sakin jikin Khalil ne ya sa ba sa irin firar nan. Sosai Khalil ya gane kurakuran da ya yi ta yi a cikin zamansu da Fasilat kuma ba zai ƙara yin su a wannan auren ba. Yanzun ba shi ma da time ɗin bare ya yi tunanin Fasilat. Suna busy hidimar biki. Ranar biki taro ya yi taro, murna kowa yake, ana abubuwa a wadace cikin kwanciyar hankali. Ba kamar bikin shi da Fasilat ba. Ɓangaren amarya Jamila daɗi kawai take ji, ko kaɗan ta ƙi wani kuka. Ko ramar da ake yi ba ta yi ba don ba ta san meye auren ba ma. A nata fahimtar jin daɗi kawai ne aure. A nata fahimtar jin daɗi kawai ne aure. Ka girka abin da kake so, ka yi abin da kake so a gidanka. Ƙarfe 2 aka ɗaura auren Khalil da Jamila. Ba laifi an cika kuma Khalil ma yana ta murna aka yi reception.
Jamila aka zaunar da ita ana mata nasiha da bin miji da masa biyayya da yin duk wani abu da zai masa daɗi, da son dangin shi da girmama mahaifan shi, da ba shi haƙƙin shi a kowane lokaci ya so. Sai lokacin Jamila ta fara kuka da aka zo ɗaukar amarya, da ƙyar aka ɓamɓare ta daga jikin mamanta. Aka tafi da ita ɗakin mijinta, Katsina. Ƙarfe 5 an kai ta, 6 daidai aka maido 'yan rakiya gida aka baro amarya Jamila ɗakinta. Tun da ta ga gidanta da jerin ɗakinta tsit ta shiru. Suna tafiya aka bar 'yan cikin Katsina, su ma ƙarfe 7:30 suka tafi bayan an gyara mata gidanta. Suna barin gidan ta fito tana zagayawa tana jin daɗi, duk gidanta ne ita kaɗai. Tuni ta manta da wa'azi, murna kawai take. Ƙarfe 8:30 Suleiman ya rako Khalil gidan amarya. Ta sanyo hijab ta fito falo, Suleiman ya fara musu nasiha da cewa: Alhamdulillah an yi komi lafiya, ku sani yanzu dukkanku kun zama ɗaya a waje. Soyayya kawai ake yanzu ne, a waje soyayya kawai ake, yanzu ne za ku san juna, za ku san halayyar juna. Dole sai kun yi haƙuri da juna za ku zauna a wuri ɗaya a matsayin ma'aurata. Dukkanku akwai haƙƙoƙin juna a kanku, ku yi duk iyakarku, ku sauke haƙƙin juna. Zo mu zauna Hausawa sun ce zo mu saɓa ne. Sannan ku riƙe sirrin junanku, in kun samu matsala ku sasanta junanku ba sai wani ya ji ba. Amarya ki yi bakin ƙoƙarinki wajen faranta wa mijinki rai, hakan ne zai ba shi damar natsuwa ya ƙara kyautata miki. Kai ango kai ne babba kuma kai ne shugaba, dole ka riƙa uzuri ga wasu abubuwan, ba komai ne ake magana a kan shi ba, kuma ba komai ake yin shiru a kan shi ba, ka yi iyakar yinka wurin kyautata wa iyalanka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce mafi alherinku shi ne wanda ya fi kyautata wa iyalan shi. Ni na fi kyautata wa iyalaina, ina fatan za ka yi koyi da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muna muku fatan alheri, Allah ya ba ku zaman lafiya da zuri'a ɗayyiba. Suka amsa da amin, ya ce mu yi wa Annabi salati sallallahu alaihi wasallam. Ya yi addu'a suka shafa. Ya tashi tsaye, amarya Allah ya ba da zaman lafiya. Khalil ya fita yi masa rakiya, Jamila ta tashi ta koma ciki. Tana shiga ta zare abayar jikinta, ƙamshi ne ya bugi hancinta. Ƙamshin kazar da Khalil ya shigo da ita. Ba tare da ɓata lokaci ba ta ɗauko ledar ta zauna ta buɗe ta ce wow! Tana zaro ido ganin gasasshiyar kaza da vegetable a cikinta. Ba ɓata lokaci ta fara yaga tana yi tana kurawa da ziza don muguwar yunwa take ji. Khalil ya raka Suleiman ya mishi godiya ya dawo ciki. Sai da ya rufe ko'ina sannan ya shigo ɗakin ya yi tsaye yana kallon wurin. Yanayin da yake ciki yanzu sai ya tuna mishi da Fasila. Ya yi murmushi, ya kaɗa kai ya shiga cikin ɗakin, tsaye yana kallon ikon Allah. Kowace amarya sai an mata tayi take ci, ita ko wannan ba jira har ta fara aiki. Jamila ta ɗago tana kallon shi tana taunar naman ta ce yaya bismillah. Shi abin ma dariya ya bashi. Ita da za a yi wa tayi ita ke yi mashi. Ya girgiza kai ya ce ki cinye abinki Jamila, dama taki ce. Ta ko ce to, ta ci gaba da yagar abinta. Ya ɗan yi dariya ya girgiza kai ya nufi toilet. Ya watso ruwa tare da yin alwala ya fito, har lokacin tana cin namanta. Ba ƙaƙƙautawa. Ya wuce ta ya nufi kicin ya kunna gas ya saka Tiger Man a ciki. Ya fito for some minutes ya rinƙa kurɓa. Har ya shanye sannan ya dawo ɗakin. Lokacin har Jamila ta cinye kazarta tas ta shanye zizarta. Ta shiga toilet wanka, ya zo yana tattara plate ɗin ya ce yarinya gwara da kika ci kazarki. Yana dawowa har Jamila ta fito ta saka rigar baccinta ta ɗora zani. Ya ja su sallah. Bayan sun gama ya ɗan fara mata tambayoyi akan addini. Biyu kaɗai ta amsa, shi ma wankan janaba ne da farillan alwala. Yana kallon ta ya ce aji nawa kike a Islamiyya? Ta ce uku. Ya ce okay, insha Allahu nan da one week za ki koma makaranta. Ita ibada da kike gani ba a yin ta da ka, dole sai an nemi ilimi an fahimce ta. Ta ɗaga kai kurum, ya tashi ya zare jallabiyar jikin shi ya haye gado. Ita ma ta ɗauke kafet ɗin ta zare hijab da zanin, ta bi ta kwanta. Tana kwanciya ya matso ya rungume ta ta baya da yake ta ba shi ƙugu. Ba wani tsayawa ba wani tsayawa.
Wiwi take ta kuka, shi kuma ya rungume ta yana mai da numfashi. Lokaci guda son Jamila ya ƙara ninkuwa a cikin ranshi. Yana jin wani daɗi na ratsa brain ɗin shi. Ya murgina gefe yana mai da numfashi, ashe haka ake jin daɗi? Ina ma a ce tuntuni yana jin irin wannan daɗin. Fasilat ce ta faɗo mishi a rai, yanda yake samun nutsuwa a iya romance da ita. Ina ma a ce ita ce yanzu tare da shi. Kukan Jamila ya katse mai tunani, ya matsa yana "Sannu ƙanwata." Jamila ta wurga mishi harara tana "Wayyo ƙuguna, ƙasusuwana." Ya tashi zaune ya ɗaga ƙafafunta, ba ma wani jini sosai, bai fi ɗigo 4 ba. Ita ko sai ihu take. Ya ɗago yana kallon ta ya ce, "Haba Jamila, ki zama jaruma mana." Ta ce, "Ba zan zama jarumar ba. Duk ka karya min ƙashi, gashi ƙafafuwana kamar sa rabe biyu." Ya ɗan yi dariya yana kallon rakinta ya ce, Ya ɗan yi dariya yana kallon rakinta ya ce, Ba wani rabewa biyu da za ta yi, yanzu ma second round zan koma. Fu Jamila ta fito daga saman gadon ta yi tsakar gida da gudu, ya tashi ya bi ta da sauri. Yana fita ya ga tana niyyar buɗe ƙofa, ya je ya riƙo ta yana gimtse dariya. "Ke jira ni, ba abin da zan miki, ki wuce mu shiga ki gasa jikinki ki kwanta." Ta juya kanta ta ce, "Ni gidan Hajiya zan je, a can zan rinƙa kwana kawai tunda ba ka da tausayi." Ya jawo ta ya rungume, "Haba 'yar ƙanwata, ba zan sake ba. Ki yi zamanki a nan, gobe ma zan ƙara siyo miki kaza." Jamila ta yi gum, ba ta ƙara cewa uffam ba. Ya ja ta ciki ya haɗa mata ruwan wanka. Ta zauna tana ta rintse ido da baki alamun zafi. Yana ta jera mata sannu sannu. Bayan sun yi wanka suka koma kan bed suka kwanta, yana rungume da ita. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ku ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels. Tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.